Domin ba wa mata damar zuwa cibiyoyin kiwon lafiya da himma ne gwamnatin ƙasar Nijar ta rattaba hannu kan wani tsarin tallafi wajen haihuwa na shekara ɗaya daga shekarar 2020 zuwa shekarar 2021 tare da masu hannu da shuni da ya shafi jihohi bakwai. Wannan tsarin ya kawo ƙarshe. Dr. Abashi Ranau, magatakardar ministan kiwon lafiya.
Yanzu mun kawo ƙarshen wadda muka ɗauki alƙawali wannan masu kawo tallahi a cikin jiha bakwai: Agadas da Difa da Doso da Maradi da Tawa da Yamai da Zandayar. Mata za su riƙa biya, amma biyan in kuka lissafa ba wani kuɗi ba ne masu yawa ba. Idan saboda duka cikin likita mace ta haihuwa, ƙaramar likita za ta biyan jika 2, jika 2 da 20, wasu jika 2 da 40. Ai wannan kuɗi da aka tsara na jika 2 ba kuɗin su ba ne ba, ba kuɗin haihuwa ba ne ba. Kenan gwamnati ta kawo duk abin da ya kamata, da kuɗin ma'aikata, da kuɗin duk maganin da ake ba da, da kuɗin kayan aiki da ake sanyawa. In ka auna shi, in aka zo aka yi mizanin su, sun wuce jika 2. Kenan tallafi wanda gwamnati ke kawowa, sai aka ce amma tunda ba a ci ba a bace shi ba, ya sauran wannan jika 2, shi wannan PAP sai ce yana iya kawo tallafi akan shi.
Duk da wannan, wasu iyalan na ganin cewa wata damuwa ce da za ta tunkari wasu iyalai marasa ƙarfi.
Gaskiya ya kamata gwamnati ta tallafa, ta sa muna hannu, ta sa ma mazajen mu hannu ka tsare rayuwa. An ka ce an bar mazajen mu da waga lalura, kuma abin ya karu. Haka gwamnati muna son ta taimaka ta sa muna hannu.
Fi ai mu ko ba za mu ji daɗin hakan ba. Tallafin da gwamnati ya ce za a jayewa zai ƙara jeho mu, musamman uwaye maza, cikin wani yanayi, musamman in aka ce iyalanka na asibiti wajen haihuwa.
Magabatan sun bayyana cewa kawo ƙarshen wannan tsarin bai da alaƙa da wannan ƙudirin na gwamnati da ke tallafawa mata waɗanda suka zo da matsalar na sai an yi musu tiyata ko awon ciki ko awon yaro ko masu fama da cutar kansa har yanzu kyau.